Idan aka kira ɗayan ku wajen abinci na walima, falyujib, ya ansa kira. Fa in kana sa'iman, idan ya zama mai azumi ne, falyusalli. To falyusalli a nan shine falyada'u, yero addu'a ga masu abincin. Wa in kana muftiran, idan ko baya azumi dama, shine muftir wanda baya azumi, falyad'am, ya ci wannan abincin. Rawahu Muslim, suratu wannan hadisi din. Ja kun gane ko? Idan ka zo kana ba ka azumin ka ba, sai kai masa addu'a, Allah sa albarka, Allah kaza, kai masa har su gamsu da wannan abun. Amma an gaice ka to ka je. Kun fahimta? In ka je ga abin ka ce alhamdulillah. To in zamani ma zo akwai take away ko? Akwai take away, sai ka ce to a sa maka take away, shikenan zaka tafi da shi a wannan zaman da ake ciki. Da kuma ka ga ba wannan abun. Yawwa, to sai ka masa addu'a. Idan kuma baka, annabi ce to ka samu ka ci wannan abincin. Wannan shine ladabi na wanda aka kira zuwa ga walima. Rawahu Muslim. Qala ulama, malami suka ce ma'ana falyusalli, ma'ana falyusalli a nan sai ce wa ma'ana falyata ko falyad'u, ya addu'a ga shi mene wanda ya kira walima din. To kun ga ko a nan wajen ka samu ɗan ƙalaƙato za ka sa shi a kwana da ba zai iya fita ba, ko ba haka ba? Yanzu da Allah ce kun min amwalin sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wa salli alaihim, ma ma'ana wa salli alaihim? Mu dai salli salati aka sani ko kuma sallah. Ana nufin yanzu idan annabi ya kawo an shi zakka ko Imam an saka sai kama mutane sallah kenan. In ka ce ba haka ba, ka ce kaza ake nufi, to a ina ne ya fito a haka Qur'ani? Allah shi kyauta. Wa ma'ana fali ay fali akul,